Musulmi, ku mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu koma mu yi addini irin yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu addinin. Mu koma mu yi addini irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka riki addinin. Mu yi addini irin yadda magabatan ƙwarai suka yi addinin. Amma mu yanzu idan muka waiwaya muka kalli tarihin musulunci da yadda maluman da yadda sahabban Annabi suka yi gwagwarmaya game da addinin, sai mu ɗauka mu ba addinin musulunci muke ba, wani addinin muke na daban. Menene yasa na ce haka? Ka iya samun musulmi yana hassada da musulmi, kai samun musulmi yana gaba da musulmi. Musulmi dan uwanka ya dinka sabon tufafi kana jin haushi. Musulmi dan uwanka ya sai sabuwar mota kana jin haushi. Musulmi dan uwanka ya gina gida kana jin haushi. Allah ya ɗauki wani musulmi a wurin aiki dan uwanka kana jin haushi, kana bakin ciki, kana hasada. Shi yasa annabi tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wala tajassasu, kada ku yadda ku rinka bibiyar junanku bamba tu bamba sai kun gano gaza wasu. Wala tahassasu, kada ku kure gurin bincike a kansu. Wala tahasadu, kada ku rinka hasada. Wala tadabaru, annabi ce kar ku rinka juya junanku baya. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zamto bayin Allah ƴan uwan juna. Tsakaninmu da Allah muna yin addinin nan irin yadda aka koyar da mu addinin nan ne. Sahabban annabi haka suka yi addini, haka Allah madaukakin sarki ya saukar da addini. Qur'ani yake cewa hatasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da kalmar Allah, ku yi riko da tauhidi, ku yi riko da la ilaha illallah, ku haɗu a nan. Don haka la ilaha illallah tana game ɗan uwantaka ta musulunci. Faɗin la ilaha illallah, ni in faɗa kai ka faɗa, in ƙudirce in yi imani da ta, ka ƙudirce ka imani ta, ya haɗa wata alaƙa da babu wata alaƙa mai ƙarfin wannan alaƙa ta musulunci. Wala tafarraqu, in ji Allah, kar ku rabe. Manzon Allah ya ja kunnen mu a cikin wani hadisi mai tare da hankali kuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan duniya ta zo ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ko shakka babu musulmai za su mamaye, au arna kafirai za su mamaye musulmi. In suka mamaye musulmi za su yi musu mamayewa irin mamayewar da mayunwata suke wa ƙwarya abinci lokacin da aka musu abinci. Muƙaddara kun yi kwana uku uku ba ku ci abinci ba. Da kuka kwana uku ba ku ci abinci ba, sai aka kawo kwano cike da ainihin abinci da nama. Kuna tunanin wannan abincin ba za a yi waso su ba? Za a yi waso su, ganin gudun cewar kowa na jin yunwa, ba wanda zai yanga gurin cin abincin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ina jin muku tsoron wannan lokacin da zai zo arna su kama ku su mamaye ka, kuma wallahi tallahi an zo lokacin. Shi yasa ba a taɓa yin wani abu aka cuci musulmi ba sai da haɗin kan munafukan musulmai. Ba a taɓa yin arne yayi nasara akan musulmi ba sai in an samu haɗin kai daga musulmi ɗan uwanka. Da musulmi ɗan uwanka za haɗa kai a ci amanar ka, a ci mutuncinka. Kuna sallah da mutum a masallaci ɗaya sau biyar, amma yana gaba, yana hassada, yana baƙin ciki da kai. Abin kunya, abin ban haushi a samu musulmi suna gaba. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai halasta ga mutum musulmi ay yahjura akahu, ya kaurace wa dan uwansa musulmi fauqa thalathin, sama da kwanaki uku ko yini uku, amma a samu sun wata suna gaba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yadda ku mutu kuna gaba. Idan masu gaba suka mutu ba tare sun sulhunta ba, to sun yi bakar asara kuma za su haɗu da fushin Allah. Allah kamar tsarki. Amma yadda ake gudanar da al'amura da rayuwa a yanzu babban abin tsoro ne kuma abin tashin hankali ne. Kuma na rantse muku da Allah jama'a, idan mu gyara ayyuka mun shiga uku. Kuma na rantse muku da Allah, Allah ba zai bar mu ba. Saboda in dai da gaske muke addini, mu koma mu so junanmu, mu koma mu haɗa kanmu. Ka daina zagi na, in daina zagin ka. Ka daina cin mutunci na, in daina cin mutuncinka. Ba na so a ci mutunci na, ni ma kar in ci mutuncinka. Ba ka so a ci mutuncinka, ni ma kar ka ci mutunci na. To in muka yi haka mun yi addini irin yadda Allah yake son ayi addini. Amma idan muka koma son zukatanmu da son abin da muke so, muka saki karantarwa ta musulunci, mun yi bakar asara ko mun shiga uku. Abin mamaki, ka samu makwacinka zai kwana da yunwa, kai a gidanka ka ci abinci da nama da komai. Abin mamaki, ‘ya'yanka suna zuwa makarantar private school mai tsada, ɗan makwabcinka ko makarantar private ta gwamnati ya ka samu kuɗin da zai ɗinka uniform.
Kai wa ɗanka da sallah ɗinki kala 10, ɗan makwabcinka bai samu kala ɗaya bai na yawo da yagaggen wando da yagaggen riga. Wai kuma wannan a ce addinin musulunci ake? Sai magana ta tashi mutane ka suna tsino shugabanni, suna Allah tsino shugabanni azzalumai ne. Kai abin da kai adalci kai musulunci kai? Ku koma ku mu bi karantarwar addinin musulunci ku gani in Allah bai shirya mana wannan shugabannin namu ba. Duk adalcin shugaba, duk kirkin shugaba, matuƙar waɗanda yake jagoranta mutanen banza ne, to Allah ba zai bashi damar ya musu adalcin ba. Duk adalcin shi Allah ba zai bashi damar ba. Saboda abin da nake kira da mu, mu yi musulunci irin yadda annabi ya koyar da musulunci. Malam, ka je ka karanta tarihin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ga yadda suke taimakekena da junansu, ka ga yadda suke sadaukar da rayukansu akan ƴan uwansu musulmi. Ka je ka karanta tarihi na sulhu Hudaybiyya da aka yi. Zuwa aka yi aka yada zango a wani guri da ake kiran shi Hudaybiyya, lokacin da manzon Allah ya taso tawagar shi daga Madina za a zo Makka a gabatar da umara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na Umar yake radiyallahu anhu, ka je ka ga wa ƴan Makka ba faɗa da yaƙi zai kawo ba, ibada za mu zo idan hakar wanda ya tare mu da yaƙi. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya rasulullahi muna da magana. Magana da kai ka ce Umar ya je ya ga ƴan Makka ibada za mu zo yi, wahayi Allah ya maka cewa a tura Umar, ko kuma kai ne kake ganin ya kamata a tura Umar? Ya rasulullahi, in dai ba wahayi aka maka muna da shawara. Allahu akbar. Fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ke mai saukin kai ne, dukkan rayuwar shi abin koyi ce. Shi sa Allah ya ce masa wa innaka la ala khuluqin azim, lalle kai kana kan tarbiyya da ɗabi'a mai kyau. Sai ya ce lalle ba wahayi aka ma, menene shawarar ku? Suka ce to dan Qur'ani sai wa amruhum shura bainahum. Su me shawarar ku? Su a tura Usman bin Affan, domin wannan yafi kowa yawan makiya a Makka, shi Umar dan Khattab. Ta iya yiwa ya je su hallaka su samun shirin yaƙin da ba mu shirya yi ba. Shi ko Usmanu bin Affan radiyallahu anhu yana da ƴan uwa da abokai da sauran aminai a cikin Makka sama da Umar. Da haka a tura Umar, a tura Usman bin Affan kai, afwan, aka tura Usman bin Affan. Tafiyar da ya kamata a yi ne ɗaya a je a dawo, aka Usman bin Affan ya kai wasu kwanaki bai da biyu ko uku wani makamancin haka. Sabai suka fara raɗe raɗin ka anya shi ma ko wannan Usman dan Affan din ba a kashe shi ba. Daga lokacin sai annabi ya ji raɗe raɗin da suke, sai kira su, tumi kuke cewa? Suka ce ya Rasulullahi, shi ma muna tunanin ko an yi ta. Sai annabi ya koma gindin wata bishiya sai ya shiru. Sai ce in ko mutanen nan sun kashe Sayyidina Usman, to lalle za mu zarce, ba za mu koma ba har sai mun ɗauko fansar jinin shi. Sahabbai na, duk wanda ya yarda da ni akan za mu zarce yaƙin sun kai Sayyidina Usman ya zo na mun baya. Suka zo gindin bishiya suka taru. Nan take da dumi-dumi Ubangiji ta'ala ya saukar da wahayin aya. Allah madaukakin sarki yana cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Allahu akbar. Haƙiƙa Allah ya yarda da waɗannan bayi naka, bayin Allah da suka zo suka yi maka biyayya, suka yi mubaya akan su zarce yaƙi. Yadda wani daga cikin ƙauli yake nunawa, sahabban nan sun kai mutum 120,000 da wani abu, ko kuma mutum 100,000, ko kuma mutum 1,400 da wani abu kai, in ban manta ba, mutum 1,400 da wani abu sun yadda sun sadaukar da zinanansu akan jinin Usman bin Affan shi kadai. Yanzu ashe don Allah mu ma inda za mu zo mu rinka sadaukar da rayuwarmu akan wani mu ɗaya, kuna ganin cin kashi da cin mutunci da cin fuska da ake wa musulmai za a yi shi. Ku je kudancin ƙasar nan ku ga yadda ake wulaƙanta mutanenmu da suke tafiya leburanci. Amma mu muna nan ba abin da ya dame mu, ba ma ciya kawai, shugabannin ba su ciya kawai, masu kuɗin ba su ciya kawai. Ku je ku duba ku gani, wani za a kama a shaƙe shi, ana bin shi bashi na tiyar dawa biyu ko masara biyu ko tiyar shinkafa biyu. Ga masu kuɗi suna wuce suna kallon shi an ci kwalai, sai ka ji ana cewa waye ce je ci, kamata ya tsaya a biya kuɗin. Ku ji ba abinci siya wa iyalansa, amma bai da abin da zai biya, an shaƙe shi, amma mutane suna kallo. Wannan ko mu ce irin musuluncin da aka koyar miki bilalazi ba gaskiya ba ne. To dan haka jama'a ku tsoron Allah madaukakin sarki mu kiyaye. Jama'a, ɗazu a karatun safe mun sanar da bayani akan abin da ya shafi ginin wannan makarantar a fannin matan aure. Saraka kuma a nan fannin ku muna ƙara shaida muku cewar lallai ginin makarantar nan yana nan ya taso gadan-gadan. Muna neman kuɗi da suka kai naira miliyan 15 kuma a hannunku ku ƴan uwa musulmi. Kuma abin da nake faɗi ɗazu shine ku musulmi, ku ɗaliban makarantar nan, ku ya kamata ku haɗa wannan kuɗi. Kamata duk wanda zai kawo ta gudunmuwarsa daga waje ya zamana cewar taku ita ce ƙashin baya.
Mutum ɗaya zai iya gina wannan makarantar, amma saboda ba al'amarin addini ba ne a ga mutane babu ruwansu. Makarantar da za a gina don 'ya'yanku da jikokinku da marayun da suke ƙarƙashinku. Marayu nawa ne suke karatu a makarantar nan kyauta? Kuma kun san gurin da muke karatu na aro ne. Wala Allah za a wayi gari wata rana a zo a ce an tashe mu da gurin da muke karatu. Ɗalibai sama da ƙwaya 1000, ina za mu je mu zuba su? An kasa gina makaranta? An kasa gina makaranta, kuɗin filin miliyan 3,500,000 hannun sun ƙi haɗuwa. Ko 'yan kwamitin haɗa kuɗi me kuke? Ku fara taxin ɗin kanku mana. Ina muku wannan bayanin ne, daman na yi shi ɗazu da safe, kuma ina sake maimaita shi yanzu a daren yanzu. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku ba da gudunmawa fi sabilillah. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kun taimaki addinin Allah, Allah alƙawarin zai taimake ku. Allah ba ya ce ku taimaki addinin shi ba ne dan ba zai iya ba. Ba shi zai sauko daga sama ya ba da gudunmuwar ba, ba shi zai sauko daga sama ya gina muku makarantar ba, ba mala'iku zai turo su su gina muku makarantar ba. Ba mamaki wani zai iya kashe wa matarsa naira 500,000 akan minus things. A sarƙa ɗan kuɗi zai kashe mata naira 500,000, 500,000, amma ya kasa ɗaukar gudunmuwar naira 500,000 ko 100,000 ko 400,000 ya bayar fi sabilillah. Ku duba yadda wasu ku suke hawan manyan motoci. Ku ci tsoron Allah madaukakin sarki, ba wanda zai zo muku wannan aiki sai ku. Idan kuka fara ba da ta gudunmuwar, sai ku je ku ce wasu ba da gudunmuwa su ma sai su bayar. Kuna da mutane a waje, ba lalle sai 'yan makaranta su ba da taimakon ginin makaranta ba, kowa ma zai yi bara, ƙofa buɗe take. Ga 'yan kwamitin nan kowa ya san su, kuma na gaya muku buɗe da abin ba iya ku kaɗai ba, ba za ku iya ku kaɗai ba. Kuma wancan ginin da muka ce muna so mu yi, shi ɗin muke son mu yi, kuma in Allah da sai mun yi shi. In mu ba mu ƙara shi, ba mu ƙarisa shi da rayuwar mu, muna kyautata zaton in Allah da a cikin ɗalibai sai wani ya ƙarisa ginin wancan makarantar. Kuma shine sadaqatu jariya. Idza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min thalathin. Idan ɗan adam ya mutu, dukkan ayyukansa sun yanke sai da ɗayan ababe guda uku: sadaqatu jariya, ilmun yuntafa'u bihi, aw waladus salih. Sadaqatu jariya na daga cikin akwai gina makaranta, akwai gina masallaci, akwai haƙa rijiya. Kuma ginin makaranta ya fi gina masallaci falala. Ya kun gane me nake cewa? Domin ilimi din yana gaba da sallah, sai an yi ilimi za a yi sallah. Duk wanda ya yi sallah bisa jahilci, Allah ba zai anshe ta ba. Kuma ina ake zuwa koyo sallah? A makaranta. Ku ba da gudunmawa fi sabilillah. In kun ba da gudunmawa fi sabilillah, kun taimaki kanku. Kar ku tunanin kun taimaka mana, ba abin da ka taimaka mana da shi dan ka ba da gudun. Ko kai ka zo ka gina makarantar nan, ni ɗin nan, ni Muhammad Taha Abu Hanifa, baka taimaka min da kawai ba, kanka ka taimakawa. Dan ba ni ka gina ba, al'umma ka gina, kuma Allah ne zai baka lada, ba wanda zai biya ka sai da shi. Akwai mutane da suka dinga kira waya suna ba da tasu gudunmawar, muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wanda kuma alƙawari suka yi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba su ikon cika wannan alƙawarin. Aqulu qawli hadha, fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.